Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini, ya buruɗin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini, ya ci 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 da addini. Ci da addini. Ci da addini. Ci da addini. Ya ci da addini. Ci da addini. Ci da addini. Ci da addini.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ قال موسى لفتاه
وإذ قال موسى لفتاه لا
لا أبرح حتى أبلغ
أبرح
مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
مجمع البحرين أم أمضي حقبا.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما. نعم.
فلما
يوا نسيا حوتهما.
نسيا حوتهما.
يوا فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فاتخذ سبيله
في البحر سربا. يوا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا من سفرنا هذا نصبا.
فلما جاوزا لقد لقينا هذا نصبا.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة
قال أرأيت إذ أويت إلى الصخرة إلى الصخرة
إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله البحر عجبا.
To ai saka. Za ka maimaita ni? وإذ قال موسى لفتاه لا أبره لفتاه لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبره أمضي حقبا.
ولما بلغا مجمع بينهما ونسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فلما جاوزا قال لفتاه
فلما جاوزا فلما جاوزا قال لفتاه
آتنا غداءنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا هذا نصبا.
آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Allah ya gafarta malam. Tunda aka yi sallah nake ta so ne maka magana, sai kuma kafin na farga kuna gaisa da wasu na neme ka na rasa. To abu ne da yake ta faruwa, Allah ya gafarta malam. Ku ne manya, ku ne iyayen kowa, kowa ku ya sani. Duk masifar da ta je ta zo mana cewa ake a zo gun malami ya addu'a don wannan masifar ta kau. Ko ba haka ba malam? To abun ne da yake faruwa, ni abun ya ɗaure mun kai. Sai na ga kamar ko irin ku ba kwa ganin abun ne, ko kuma kun gani ne kuka yi shiru, kada a ce kun yi abun an zo ana nema a yi muku magana ba daidai ba, ku yi gum da bakin ku. To Allah gafarta ma, ni dai ba balle ma dai ne ta kwane-kwanen nan ba shi da amfani. Magana wannan mata ne.
Wacce?
Maƙociyar nan taku. Ni da kaina na gani, sai a ɗebi yara a kai su wanke-wanke, sai a ɗebi yara a dinga zagaya da su wai ana bara, ko a ɗebi yara a ce taimakon masallaci ko islamiyya. Haka ake wannan rayuwar. To na ga maimakon na zauna ni ne ta tsinewa ina Allah wadai, don shi ne cikan mutum, ka faɗi alheri ko ka yi shiru. To ni wannan alheri ne na zo, bai kamata gaskiya ku zuba ido ba. Ta dinga ɗiban yara 'yan mata, sai ka dinga har mota na gani an tsaya da ita. Akwai wata mota da sai da na ganta, ni na gane lambar mai motar, amma na yi gum ya zo ya ɗauki wasu yara guda uku 'yan mata ya tafi da su.
To, da farko Tsakanina da Allah ban san haka tana faruwa. Sannan kuma wajibi ne in yaba maka kan abin da ka aikata. Haka ake so mutanen su zama. Idan an ga barna, a yi maganinta don a hana ta ci gaba. Ba a zauna zaman tsegumi da cin naman mutane ba. Inda abin nan da ka faɗa, ka tabbatar tsakaninka da Allah haka ce take faruwa. To, insha Allahu an zo wajen. Ni ba zan zuba idanu ba. Kuma na tabbatar hukumar da take ƙarƙashin ta ma ba za ta zuba idanu. Amma kamar inda ka gaya min yanzu, wannan ba gulma bace ba tsegumi ba ne. Sharri ake so a yi magani. To ni ma ba zan bar abin haka ba. Zan tsaya in yi bincike iya bakin iyawata domin a tabbatar da abin da ka faɗa ɗin nan kafin a magance. Don ba a kama abin da ka ba. Eh to gaskiya dai Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka da alheri, haka ake so. Eh, masha Allah.
Ci da addini.
Saboda Allah da Annabi, ashe da man kin kawo ni ɗaki ne don ki cuce ni?
Yawwa, a'a, a'a, karmi haka, ba haka ba ne.
A'a. A tsakar gida nace mai magana kika ce mu shiga ɗaki.
Kina ji, ni abin da aka yi shine, ni yanda nake so ki gane, yarinyar nan dai tana gidan aikatau na kaita. Kuma sana'a sana'an nabi kika kaita gidan kika kawo min ita. Ku matsalar ku kenan mutanen ƙauye, he ku ki zama da 'ya'yan naku da Allah ya baku, ku kasa tarbiyyar su a can a tare da ku, da daɗi da rashin daɗi da yunwa da wuya, da daɗin ba ku iya zama da su. A kuma yanzu kun kin kawo min 'yan nan, kuka ce ku binni, binni akwai maiko, akwai cin daɗi. Kuma 'yan nan na Abuja na kai ta fa. Na ce ki yi haƙuri, wata bai yi ba. Idan wata i za a kan albashinta duka na wata 6 zan baki. Ba a bani kuɗinta ba har yanzu.
Hajiya, kin san ni har kafa idan bana jin alat gaskiya fa da koyi matsala.
To,
Kawai harka na kawo yarinya ce aiki aikato a bani kuɗi in ji dumus a aljihuna in je in kashe garanin gabana, domin na kawo yarinyar nan domin in mata kayan ɗaki da kuɗin da za ta tara.
to, to kuɗi ba su zo ba, kina son magana haka ake yi?
A ya ne kuɗi ba su so ba.
To ake so zai ne. To shikenan ɗauke ni, ɗauke gani, ɗauke ni madadin aiki.
Yo ni me zan yi da ke? Ba a'a, ni kin ga ba abin da nake so.
Ah, to ban ba ki kai na ba me zan yi? Ba su kawo kuɗi ba sai ƙarshen wata.
To gaskiya kin ga wata uku kenan.
Kuma yarinya na gidan aiki wata 3 kenan.
Wata 3 biki bani ko sisi ba.
Da na taɓa cinye miki kuɗin aikin yarinya?
Biki taba cinye mu ba, amma wannan karan da kika ga ya ta isa misali ta isa aure shine kike nema ki cuce ni.
Ha? To, ta isa aure ba a kawo kuɗin aikinta ba.
Saboda haka to saboda haka ni yanzu abin da nake so kawai yata nake so.
Yake so.
Eh, a ɗauko ta da ita.
Sai a kawo ta mai asararwa. Ki da jibi zan je in ɗauko ta jibi.
Ta asarar ki ce, wallahi asarar ki ce.
Asarar ki kai. Ta yake so ki tara miki kuɗin ɗaki.
A to ba da kuɗin da kike biyan kuɗin haya ba, a kike sai wuta, ki biya kuɗin wuta, ki biya kuɗin ruwa.
Ko me nake ina ruwanki? Ina ruwanki?
Ai na taimake ki.
Naki ne? Na taimake ki kai.
Je ki kawo min yata hajiya, je ki kawo min.
A yanzu zan kawo miki yar?
Yanzu yanzu nan nake son yata, zan tafi da ita zan je mata aure.
Habbe. Ba a nan garin take ba, tana Abuja.
Ai ma a Lagos take, ki tafi ki je ki ɗauko min yata.
Dan ta je aikatau Abuja. Abuja aka kai ta aikatau.
Yanzu na ki biya kuɗin jirgi.
Abuja na kai ta gidan Hajiya Mandiya aikatau. A yanzu ba zan je Abuja in dawo akan zan kawo miki ba, yake bari a kwan biyu.
Kon biyu yaushe?
Nan da kwana 7.
Abin da nake so da ke, je biki da min da yata, idan ba haka ba hukuma za ta yi aiki. Ke da gidan gaba ɗaya sai na.
Na danna hukumar ashar. Kai na danna hukuma ashar wallahi. Billahi lazi. To kuna ji dai ku, kuna ji. Wallahi ku kiyaye. Ke ma kin ji ko? Kin ji ko? Kuna ji. Wallahi tallahi kiyaye. An ji ko? Kun ji ko? Kun saurara. Yawwa. Duk wacce ta ɗauki irin wannan halin Qur'ani kore ta zan yi. Kore ta zan a gidan nan.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
To duk abin da ka faɗa na ji kuma na yarda da shi kuma na san da haka.
Ta ruɗe yana ci da.
Dan ni ma musulma ce kamar yadda kake jin kai musulmi ne. Yawwa. Amma ina da hujjoji na ko? Hujjojin nan na tun da mijina ya mutu a nan unguwar. Waye ya zo ya kwankwasa ƙofa? Ice kwan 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 kwan. Hajiya yau ga gero ki sha ko ga wannan ki ce fa ne. Lokacin da mijina na dare kowa nuna mana ƙauna yayi. Ashe an fi son mutum in yana da rai. Ashe an ka mutu kamar iyali wulaƙanta iyalinka jama'a ke yi. Ina fa sanar da duk abin da nake yi malam. Kai ka ce ban san me nake ba. Kuma wace sana'a zan yi? Wannan sana'a na zaɓa. Sana'a ta fi dubu a duniya. Duk wanda mutum yake so ita zai shi ga zai fice shi a rayuwarsa.
Shikenan, duk abin da kika faɗa na ji. Ni dai na sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina. Idan kin yi amfani da shi kin ji kin tsira.
Idan baki amfani da abin da na faɗa ba, inda baki fasa abin da kike yi ba, sarkin da ya halicce ki i kawo shari'a ba zai fasa abin da ya nufin zai miki ba. Sai an jima.
Sai a kan wata sana'a a ce ungo wannan bar wannan. Abin da ake kenan. Ni fa ban san ci da addini. Qur'anin ma ba za mu bi ka ba. Haka ake? Sai ka tara gemu wani ya shaɗa sha Allah ma sha Allah la shi la quwwata illa billah al haqqu bil in gemun ne ni ma wallahi ga su guda uku. Wallahi sai in bari su tsayi ni ma in shiga ina yi.
To dalilin kiran ki ne. Magana ta magaji ya zama dole ki ci.
To.
Duk iya yadda nake so magaji ya zama mutumin kirki mai fahimci karatu ya ilimi. To fa yaƙi. Nayi na yi na yi. To da haka na ce a matsayinki na mahaifiyarsa ki ji wannan abu ya fi ƙarfi na.
Malam, ka taimaka min kamar inda Allah ya taimaka maka. Malam, yaron da maraya ne. Haƙuri za ka yi, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi, malam. Ka taimaka min malam, ka ci gaba da addu'a kamar ni ma inda nake addu'a Allah ya shirye shi. Ya shirye shi shirin addinin musulunci malam, in ba kai wa zai mun. Sai Allah da ya halicce mu.
Tsaya ki ji, na san maraya ne. Kuma haƙuri dole ne. Shi ya bani dama ya kawo yanzu. Amma ɗaukan maganar yau daban ta gobe daban, ɗaukan maganar yau daban ta gobe daban. Wannan ya kawo min ƙararsa kaza, wannan ya kawo min ƙara, ce da riƙe yaro ya fi dubu. Amma wanda na ɗanɗana azaba ba kamar wannan yaro magaji.
To ka yi haƙuri malam, ka yi haƙuri, ka ci gaba da haƙurin nan da kake yi malam.
Salamu alaikum. Assalam salam.
Ci da addini.
Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
Assalam salam. Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Assalam salam. Salamu alaikum.
Lamarin abu ya canza zai ci da addini.
Assalam salam. Sannun mu dai, muna lafiya. A sannun mu dai. Ina gajiya ya himma.
Komai in ka shuka dole ka girba abinka.
Ɗan yarori. Hajiya tana nan ne?
Komai in ka aika dole ya dawo maka.
A sannun mu ina gajiya. Muna lafiya. Ya himma ya ƙoƙari.
Inda lamarin haka ne dole ka
Masha Allah.
Mai ɗungurungun ashe kana nan tafe.
Kware kwa Hajjaji.
ci da addini. Kuma ya ci da addini
To madalla barka da zuwa.
Hajiya.
ya buruɗin.
Ya akai? An iso?
An iso Hajjaji.
To barka da zuwa.
Ya himma.
An gode Allah.
Ya kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Baki kika ne?
Ayo a gidana bana rabo da baki. Yo gidan cin arziki? Ai bana rabo da baki.
Wallahi haka ne. Haka ne
Kullum ƙauyuka, gari gari, jihohi zuwa ake a gidan yayi suna.
Hajjaji kenan.
Na'am.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Haka yake.
Ya himma.
A gashi muna cikin ta.
Kin san rukon mutum.
Sai an haka yake.
Rukon mutum sai Allah Hajjaji. Sai an ta haƙuri Hajjaji.
Duk fa talauci nake kawo kowa nan ba haka ba.
Hajjaji kenan.
Kana ƙoƙari fa.
A Hajjaji mutum magana.
To ba komai a lokaci ne. Yanzu wanne kake buƙata?
To Hajjaji, maganar dama da muka yi da ke ne ta maganar yaran nan.
Eh. Ai kuna tanadan maka samarin nan tuntuni sun shirya kai suke jira.
Yauwa.
Ya san yawa a fito a fito a fito samari.
Kuna ina ne?
Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
Samari! Maza a shirya.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Maza a shirya. Ba a wasa da neman ɗari da kwabo.
Barka da zuwa.
Yawa gaisuwa.
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Barka.
Barka da zuwa.
Sannunmu. Ina gajiya? Muna lafiya? Ya himma. To da Allah a tashi a ƙara gaida ni.
Yawa.
Barka da zuwa. San da zuwa.
Ina gajiya? Muna lafiya ya himma. Da Allah a ƙare mun guda ɗaya.
To, yayi.
Barka da zuwa.
Ina gajiya, muna lafiya.
An zo lafiya.
To da Allah ku tashi ku ƙare mun da rakiyar wata.
Ci da addini.
Barka da zuwa. An zo lafiya.
A'a, yara, har da ɗiba shoki?
Da shoki.
To ni ba shoki zan ɗiba ba, sai dai na ɗauki takara madalla.
Hada manya? Ayo ni ma ba a bani a baya ba shoki.
Madalla.
Yawa, to shikenan. To abin da nake so da ku. Ga mai dungurungun ya zo. Komai ya ce yayi aladabi da biyayya. A ba shi haɗin kai 100%. Da inda neman kuɗi yake a ba shi haɗin kai a yi.
Hajiya, da kika yi min magana ana cikin yanayi, kin san me ya janyo mana?
A'a.
Barin Allah. Ki duba fa ki ga yadda shinkafa ta zama a ƙasan nan yanzu.
Shi ne.
Da an ganka da buhun shinkafa sai ka ji honorable a ci lafiya.
Eh mana, ka ji ko? Da inda neman kuɗi yake a bashi haɗin kai a yi. Ina so ku san cewar duniyan nan kun fito nan gidan ne domin neman ɗari da kwabo. Yan uwa ba kula ka suke ba a wannan zamanin.
Haka yake.
Da abin da ya ce yayi ku yi.
An gama.
Yawwa.
An gama. Za a yi.
Yawwa. Kuma idan an samo A zo a ga nawa aka samu. An ji ko?
Za a Insha Allah.
Allah ya ba da sa'a. Yawwa.
Insha Allah.
Sai ku mu je.
To.
Sannan kuma abin da nake so da ku, kamar yadda ta muku bayani, duk wasu abubuwa yana hannunta.
Insha Allah.
Kama hanya mu Shikenan, an gama.
An gama.
A san mu.
Insha Allah.
Allah ba da sa'a.
Ci da addini. Rayuwa yau.
Sanin mu da kai. Baka sallama ta sosai.
Kake da mu hajiya.
Na baka samari karci ga sunan kuma aiki suke maka. Kuma sanadina yana da kyau ni ma a fidda ni domin gidan nan ina biyan kuɗin lantarki.
Madaka ƙarfi hajiya.
Kuɗin ruwa ina bari. Ina biya. Yawwa, a taimaka a dinga ba.
Kake da mu hajiya.
A samo da yawa. Allah ya Allah ya ba da sa'a.
A taya mu da addu'a.
Komai in ka aika dole ya dawo maka.
Akarama kalla. Akarama kalla. Allah ya ba da sa'a.
Dole ka shawo duka. A zai ci da addini.
Kam taqassasa hadha ma'ana muntahilun lam yudil la bi abin walaysa bil waladi, jikan malam kenan.
Ci da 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 ci da
Wa kam taqassasa hadha ma'ana muntahilun lam yudil la bi abin walaysa bil waladi.
Allahu akbar. Abinda nake so da mu, dan ba zan ce da ku ba dan hanni. Yawwa. Idan muka fita, kar ku je gurin wanda ba shi da hannu da shuni. Duk mutumin da kuka gani da sabuwar mota da riga tas tas, gurinsa za mu je. Kun gane?
An gama.
Taimakon me? Taimakon me?
Taimakon masallaci.
Na ce taimakon me?
Taimakon masallaci.
Almasajidi.
Eh, masallaci.
Taimakon me?
Masallaci.
Almasajidi.
Har banki za mu shiga.
Saboda haka kuma tafi. Mu je. Za mu je yau.
Ƙara lafiya.
Ci da addini.
Wa kam taqassasa hadha ma'ana muntahilun
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya burudin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci
Gaskiya ba zai yi.
In hajiya.
A kaka ce haka mana. Haba, haba mai
Hajiya.
Me aka yi 2,000? Kusan su tara fa kuka tafi. Wuni guda tun safe har yanzu?
Hajiya, kin san akan mai muka yi wannan fitar? Mun fita ne akan taimakon masallaci. Kin san mutane yanzu sai dai ki ji ana, na san abin da yasa kin sa rai zaki ji ana ta magana an ba da miliyoyi, kuma duk zance ne wani abun. Mun je akan taimakon masallaci ne, abin da aka samu ba wani abu ba ne da yawa. Eh? Kina sa rai ne da ki ji ana ta magana an ba da naira wuri gidan Nuri, za a gina masallaci a Nahuce gidan Nuri daidai kusa da gidan mai gari gabar da rumfa kasuwa.
Ni ba wannan, ni ba na son surutu da yawa, gaskiya rai na ɓace ike. Yaran nan wurin su tara ne. Kuma wutar lantarki a cikin kuɗin da aka ake ba na gaya maka. Ruwan famfo, shara, duk abin da ka sani, abincin da zan girka a gidan nan duk a cikin kuɗin ne fa. Kuma a haka zan samu nawan ajiye ni ma sa a bankin kiga adashi.
Hajiya, ina da magana.
Wallahi ya kaɗan 2,000.
Ni ina da magana da Za ki iya sa hannu aljihuna ki caje ni?
Mutum tara 2,000. Dan me yasa sai na caje ka? Kawai ni dai in ba an ka sake mu haka za ta sake tani nan gaba.
To ba komai hajiya.
Ai ba a haka. Yanzu masallacin tsangaya da kuka gina, masallacin tsangaya da ya kuka gina shi. Duk a irin haka ne cuwacuwar?
Bayan an gina ma ci aka yi ya biyo ta abin nan.
To ko ta ina ibiyo ni yo ana je tsangayan na gani masallacin a can. Ba abin da kuka zuba musu a ciki. 2,000 yara tara in baka yara tara ka kan 2,000 dan renin wayo. Wallahi dan an ga ina da haƙuri ne ma. Shi yasa amma zan buɗe ido wallahi zan buɗe sosai.
Dan Allah dan Annabi a samu wani ya sai min gida a nan garin. Ko ƙarami ne mai ɗaki da rumfa dan girman Allah.
Ci da addini. Kai.
Duk mai ƙaunar Annabi dan girman Allah ya sai min gida.
Kaga.
Ko ba ka ji?
Duk mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mai so ya gama lafiya dan zatin Allah a sai min gida ko ɗaki da rumfa ne. Dan girman Allah a sai min gida. Dan girman Allah a samu wanda zai sai min gida.
Ci da addini.
Dan Allah a samu wanda zai sai min gida.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Ya je ya zauna sai jiransa muke yi. A ɓata mana lokaci.
Salamu alaikum.
Yawwa, ka fito kenan.
Ala musu ina gajiya.
Ba gajiya.
Muna lafiya gida. Ya hidimomi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai da na ce in mun tashi ka zo a sallame ka da wuri kuma sai na neme ka na rasa lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau, na je gida ne na dawo.
An kai musu kurarsu?
An kai, an sallame su.
An sallame su. Ka abin ne ai rayuwa abubuwan expenses din yayi yawa. Ga wannan sai ka yi amfani da ita.
A 500 ce.
Eh taka ce ka sa aljihu. Kai Allah kai mu da ita. Ba ka ganin yadda rayuwa take? Wallahi yanzu a cikin garin nan akwai wanda yau ɗin nan bai ci abinci ba, kuma ya dogara da Allah ya haƙura. Ina laifi? Ai in kaga ana tsitsi tsitsi rashin godiyar Ubangiji ne.
An gwari ya kare na mun wayo. Nawa muka samu?
Kamar ya kan na rena. Nawa ne to kuɗin duka?
Da Allah ka yi abin da zai yi.
Ba za ka yi alakai mu ba? Allah ya ƙara maimaita mana ka samu? Ka rena 500?
Wannan
Yanzu yau wani yana nan ma yanzu so ake yi magana ba lafiya a asibiti. Allah ya baka lafiya ka samu 500. Akwai wanda ya kasa kaya fi na 200,000 bai ko kwandala ba. Biredi ma yake so ya shiga da shi gida. Dole ku zagi shugabanni. Wallahi.
ba zai yi ba, na ga tafiyan mu ba ta zo ɗaya da kai ba.
Saboda me?
Saboda kawai baka shirya gaskiya ba, wannan haƙƙin Allah ne.
Ha? Zagi na za ka yi ka shigo har gida na kai mun rashin kunya. Dama baka da kunya.
A gaskiya an dai akan wannan ne ba ni da shi.
Hamisu, haka kake dama?
Ya za ka ci min haƙƙina? Da Allah ka yi abin da zai yi.
Kai da baka faɗa, mutumin kirki irinka baka faɗa.
Ba za fa kai min kalamai ka cucan ba. Ka ga inda hannuwa na kawai ciwo suke yi. Haba, da Allah ka yi abin da zai yi.
Sai ka ce ka tuƙa giwa?
Ci da addini. Kai.
Kayar?
Kaga.
Wani yana nema kayar?
A to ya ba zan yar ba.
Lalle kai baka da kunya. Cikakken mara kunya ne kai wallahi. Ka dubi ido na in baka kuɗi kayar. Ta ya za ku gode wa Allah? Duk mutumin da bai gode Allah ba zai gode azabarsa.
To ya
Dole ku zauna a gurin mai shayi ku riƙa zagin shugabanninku. Ku ce ba su yi muku ba.
zagin shugabanni kuma kai ka zo ka cuce ni, kai adalin ne, nawa muka samu?
Fita ka bango. Fita ka bango.
To wallahi harkan nan sai na tarwatsa ta.
Kamar yaya?
Wallahi sai na sanar da hukuma. Za a gani.
Yaro kenan.
Ai an hana bara ko?
Yaro kenan.
Kuma kai daman ba na kashashe ba ne ba. Ka zo ka riga ka naɗe, ka zo ka riga ka naɗe.
Rau nake. Rau, rau. Nema ne.
Na taya ka muka je aka nemo na sha wahala kuma ka zo ka cucan.
To dama wani ne.
Wallahi sai ka san da wanda kai.
Yo me za ka yi?
Wallahi.
Me za ka yi min? Bayan na ci dubu sai ce to ba nema ba ne? Kuma da laifinku in ma da laifina. Ba abin da kuka sani sai zama gurin mai shayi. Ku zagi wancan ku zagi wannan. Kuma a ce a haka wai za ku ga adalci. Dole annoba ta zo mana tunda ba ma yi wa kanmu adalci mu.
Salamu alaikum.
Alaiki salamu.
Sanajiya, ina wuni?
Yauwa, lafiya lau, ba gajiya.
Na gajiya. Ya aiki?
Mun gode Allah.
Wallahi wallahi irin taimakon da kike wa al'umma shine da naji na ce bari in kawo wa'annan marayun.
Lafiya lau, ba gajiya.
‘Ya'ya ne marayu, mahaifinsu ya mutu kuma dangin ubansu ba komai suke ba mu ba.
Haka fa suke mutane.
Shi na ce bari in zo ki taimaka mana.
Amma mutane idan mutum in mutu sai a wulaƙanta iyalinsa.
Wallahi ba sa mana, kuma mu babu, ba mu da abin da za mu ci, ba mu da abin da za mu sha.
Ai na ga alama baiwa Allah.
Shi na ce bari in kawo su ki taimaka mana da.
Kar ki ƙara sa aiki na ne, na ma gane me ike tafa da ku. Wa'annan yara zan ɗauke su kamar ni na haife su a cikina. Kin gane? Kar ki ji komai.
To shikenan, ai ko na gode, Allah saka da alkhairi.
Ni dama uwar marayu ce, amin ya Allah. Ni uwar kowa da kowa ce.
Na gode, na gode,
Duk wanda izo nan cin arziki na zai kwa samu Allah ya yarda, ni ba ni da matsala.
na gode. To ga sunan ita kuma, dan Allah dan Annabi ku bi ta sau da kafa duk abin da ta ce.
Abinda za a yi, saurare niki ji kafin nan ki masa nasiha. Wayannan zan duba su in ga me ya dace su yi. Kina ji? Duk abin da ya dace, idan gidan aiki zan kai su, akwai gidajen masu hali da nake kai musu yan aiki. Idan kuma nan ne ɗaya daga cikin su zan iya bari, akwai ayyuka na nima wanda in ane min nima zan biya kuɗi. Yawwa, idan kuma gurin mai tallan abinci ne wadda take a bakin titi na siyarwa, duk abin da ya dace zan ɗauki ɗaya daga cikin haɗa da mai sai da abinci.
Ni dai na kasu ne kawai ki taimaka mana wanda kika ga yafi a ran.
Shi ne taimakon nake so zaki ji abin da ake ba wani abu.
Ba.
Allah ya taimaka, je kiki bar su.
To ke ku kuma gashi nan, dan Allah dan Annabi ku bi ta kamar ni na kamar ni ce, dan Allah.
Eh. Kar ki damu, wannan na fi saba, je ki, je ki kawai, Allah ya taimaka.
Shikenan, na gode.
Yawwa, duk wata 6 sai ki zo ki karɓi kuɗin albashin su.
Shikenan, na gode.
Eh, bayan wata 6. Yawwa, a dinga mana dai addu'a. Yawwa, in na kai ki akwai shago ma na biyodin. Shi ma za ki iya jiran shago. Duk akwai fa ayyuka fa, duk mutane masu buƙatar aiki duk fa ana zuwa gurina.
Yawwa, in kuma wata za ta iya maimin a cikin kuma sai a kai ku.
Hajiya, menene
Allah malam, Kar ka sake shiga harkata wallahi, kar ka sake shiga harkata.
Mamin soyayya ke.
Kar ka sake shiga harkata, ina gaya maka.
Abinci na ne fa yake so ya.
To a yi haƙuri a bari. Abincin nan ana wulaƙanta.
Wallahi sai na ma wulaƙanci.
A'a, ya isa, ba magana wulaƙanci.
Wallahi ka gidan nan
Ku yi haƙuri ku je. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi sai na tuzar.
Ku ba ku da haƙuri wallahi. Wani irin abu. Ladiyo! Ladiyo! Ya ki mana Ladiyo so. Ga baki an samu sababbin fuska. Allah ya da Ladiyo da ya wasa duka ne. To ki kai su ɗakin can.
Ku shigo.
Kai su can. Ai duk bibi ne ko a ɗakin ko? Ko ina bibi ne, to ki ba su ɗaki guda ɗaya. Sai su zauna a share. Yaya kai a cici me kake yi? Abinci ne ba abinci? Kai kana ci ba ki ba.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Wanda ya wadata Allah zai wadata shi.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini.
Duk mutumin da ya bayar Allah zai ba shi.
Amin.
Duk mutumin da ya hana Allah zai hana shi. Ya jama'a, ku taimaki addini. Kar a bar ku a baya wajen taimakon addini. Kar ku yadda a rusa addini da ku. Kar ku yadda ku zama koma baya wajen gina addini. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka ba wanda zai ba mu. Allah ka hana wanda zai hana mu. Allah ka hana wanda zai hana mu. Ko ya ba mu Allah ya sani. Idan ka hana mu Allah ya sani. Idan ka ba wa almajiri sadaka, ranar gobe alƙiyama za ka karɓi sadakinka a aljanna. Idan ka tozarta almajiri, ranar gobe alƙiyama za ka tashi da kai da shaiɗan. Za ka tashi a jam'iyyar shaiɗan. Za ka tashi a jam'iyyar Hamana. Za ka tashi a jam'iyyar Fir'auna. A taimaki addinin musulunci. Duk wanda yake ƙoƙarin kunyata musulunci, Allah ga ka gashi. Salamu alaikum al'ummar annabi. Salamu alaikum. Jama'a, duk mutumin da yake kasuwanci ya tabbatar da ya tsarkake kasuwancinsa. Tsarkake kasuwanci ba wani abu ba ne, ka taimaki addini. Muna cikin wani hali na rayuwa. Gobara muka yi a makaranta, komai namu ya fita, komai namu ya ƙone. Yara muna da almajirai sama da almajirai ƙwaya 500. Yanzu almajirai na ba su kai fi ƙwaya 100 ba. Muna cikin wani yanayi, a taimake mu don Allah malam.
Saboda annabi.
A taimaki addinin musulunci. Je ka miƙa masa leda, je ka miƙa man leda, miƙa man leda. A taimaki musulunci, miƙa musu leda. Je ka kai leda, je ka kai leda, je ka miƙa leda, ku je.
Ci da
Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya lada. Allah ya taimaki musulunci. Allahu akbar. Allahu akbar. Duk mutumin da yake so ya ci fuskar musulmai, Allah ga ka gashi.
Shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka.
A taimaki musulunci.
Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka.
Yan Karota, kar a bar ku a baya wajen taimakon musulunci. A taimaki musulunci.
A zai ci
A taimaka wa musulunci.
ya ci da addini, ya fi ruɗin zamani, lamarin launi-launi. Ci da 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 ci da
Allah ya biya ku. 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 A taimaki musulunci.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka.
Salamu alaikum jama'a ‘yan uwana musulmi, ga ɗan uwanku musulmi Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Wannan baiwa Allah ita ta karɓe shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kullum wannan yaron sai ya sha madara ta 5,000 da kuke ganin sa. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. To a rufa mana asiri a taimake mu. Wa zai yi saboda Allah ya karɓa ranar gobe alƙiyama? Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai, karɓo min can. Allah ya saka da alheri, na gode. Madalla, madalla, yauwa na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya bukatu. Malam, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa na gode, na gode, na gode, madalla mun gode, madalla Allah sa. Yaro na gode, Allah ya biya buƙata. Ashe har yanzu muna da ragowar adalai. Har yanzu muna da ragowar adalai. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.